Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Trump, shugaban ƙasar Amurka, duniya ne. Ana zama ana tattaunawa tsakanin tawagan Amurka da Iran. Trump ya je barazana ce zai kashe tawagan da ta tayi a tattauna. Amma kahin shi, ku diba sararin samaniya. Habibullah ya ce in faɗa muku, idan tun da mu muna gaban ku, in dare ya yi ku da safe ne, idan wai kiyama ta kusa. To wannan ba wani tashin kiyama ba ne. Habibullah, kawai yanayin sararin samaniyansu ne kyau gare. Wallahi duk zaka gani nan dan ma wai muna cikin gida ne, idan ka yi ta ɗan waje bisa hanya zaka gani abun sai ya baka mamaki. Rayuwa duk in ka yi nisan tafiya zaka ɗauki darasi. Kenan ku kwantar da hankalinku. Yau ba ma Juma'a ba ne baran Habibullah ya rikice yana Faransa ya ce ana tashin kiyama. Mu dawo bisa zancen shugaban ƙasar Amurka da yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da Amurka, ko mu ce da Yahudawan zamani, wanda ana neman a shawo kan yaƙin nan, amma Netanyahu ya ƙi yarda har yanzu. Kamar da yadda muka gani satin da ya wuce, wanda Firayim Ministan ƙasar Pakistan ya rubuta ya bayyana da cewa ƙasar Amurka da ƙasar Iran sun yarda su sa hannu a yarjejeniyar gane ma juna. Zai zamanto cewa yarjejeniya ce wanda za a dakatar da yaƙi tsakanin Iran da su Yahudawan Amurka da Isra'ila, kuma da ma har wani yaƙi da ake yin shi a wani wurare kamar irin su Lubnan. To a cikin yarjejeniya an ce a dakatar da yaƙi a ko'ina, amma Isra'ila sai ta ƙi da ta dakatar da yaƙi a Lubnan, ta je tana musu bama-bamai. A sababin da ya sa bayan Iran ta ce za ta buɗe wurin Hormuz, sai ta ce ta rufe, abin da ya kawo cikas. Sai muka gani an je jiya ranar 21 ga wannan wata na June, an zamna a ƙasar Switzerland a wani wuri da ake kiran shi Bürgenstock, a wani gari da ake kiran shi Bürgenstock a Switzerland. An fara tattaunawa, tawagan Amurka ta isa, tawagan Iran ta isa, tawagan Pakistan da Qatar, wanda su ne suke jagorancin abin, sun isa. Ana cikin ɗakin zaman, wai sai Trump ya je ya rubuta a shafin shi na X na cewa Iran, ku yi nan da nan ku buɗe Hormuz kin da kuka ce kun rufe a sababin da Isra'ila ta harbi Lubnan, ku buɗe shi, in ba haka ba ƙasar da kuke kira Iran ba za ku sake ganin ta ba. Yana musu barazanan zai ƙona musu ƙasa. Ya ce kuma 'yan tawagan nan ba ma za ku koma ƙasar ku ba. Kenan yana nufin zai harbi jirgin su ko kuma wani abu. To da suka ji wannan labarin, ana cikin tattaunawan sai suka yi ta. Kamar yadda kuke gani nan, a lokacin da tawagan ƙasar Iran, shi ministan harkokin wajen su ya je ya ce ma firaministan ƙasar Pakistan za su tahiyansu. A lokacin da har shi vice president, mataimakin shugaban ƙasar Amurka Vance, shine a wurin taron ya jagoranci tawagar Amurka, yake mamaki ya ne aka yi suka nemi su sasanta. Mutanen Iran dai suka ce za su tafiyansu, ba za su zamna su tattauna ba da mutumin da yana yi musu barazana, wanda suke nihin Trump kenan. Amma bayan wani ɗan lokaci sai aka dawo kuma aka ci gaba da tattaunawa, har takarda ta hito daga ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan. Tattaunawan ta ce rahoton conclusion kin kenan, abun da aka maganta shine na cewa bayan doguwar yarjejeniya tsakanin gefen guda biyu, Amurkan da Iran sun yarda su saurari juna. A cikin sauraron juna har sun yarda su aje a kafa kenan kwamiti wanda zai zamanto kwamiti ne na manyan ma'aikata, nan ana nihin manyan ma'aikata daga ƙasar Amurka, daga ƙasar Iran, sannan kuma da wanda suke shiga cikin yarjejeniyar irin su Pakistan, su Qatar, su Turkiya, su Egypt, su Indonesia da sauransu. Manyan ma'aikata, wasu shugabannin ƙasa ne, wasu prime minister ne, wasu manyan ma'aikata ne, wanda zai zamanto aikinsu su riƙa bibiyan wannan tattaunawan da suka ce za a yi ta wajejen kaman kwana 60, wasu suka ce, kuma wasu suka ce za a yi ta dai a buɗe a ci gaba da tattaunawa. Wannan kwamitin zai zamanto yana dibawa harkar nukiliya, tunda kullum kukan Trump sai ya ce ba so Iran su yi nukiliya. Iran dama ita ta ce ba ta son ta yi nukiliya. To akwai kuma zancen sanction, takunkumi da aka sama ƙasan Iran na an riƙe musu kuɗaɗen su, biliyarukan kuɗi ƙasar Amurka ta riƙe musu, sannan kuma an hana su su yi kasuwanci na sai da man fetur kinsu da gas kinsu ga sauran ƙasashe, da takunkumi na mutanen su ba a barin su su riƙa zuwa wasu ƙasashe da sauransu. Za a diba a gani ya ne za a ɗauke musu wannan takunkumin. Sannan kuma da diba yanda za a yi a tsaida duka wasu hare-hare da ake. Akwai kamar maganar su Hezbollah, wanda ƙungiya ce tana Lebanon amma tana goya ma Iran baya. Akwai su Houthi suna goya ma Iran baya. To ya ne za a yi wannan kwamitin zai yi aiki don a samu a kwantar da hankali don ya zamanto cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙin a cikin duka ko'ina da ko'ina.
Shine kenan bayanin da ya yi muhimmanci a wannan rahoton da suka yi to na cewa sun yarda Amurka da Iran su kafa kwamiti wanda zai ci gaba yana tattaunawa, kuma a je a buɗe Hormuz kenan, a saki kuɗin Iran da sauransu. Sai daga gefen shi, shi kuma wanda ba ya son zaman lafiya, Netanyahu, Firaministan ƙasar ƙananan Yahudawan nan, sai ya ce wai shi kuma yarjejeniyar da Amurka ta sa hannu ba za ta tilasta ma ƙasar shi shi ma wai ta yarda da ita ba. Ya ce Amurka hadafinsu daban, Iran, Isra'ila hadafinsu daban, wai su za su yi abin da suka ga yana gyara su. Abu ne wanda ya nuna na cewa a yau cikin duka duniya ƙasar da bata so a kawo ƙarshen wani yaƙin, ƙasar da bata son zama lafiya, ita ce ƙasar da shi wannan Netanyahu yake jagora. Ba ma ƙasa ba ce, Turawa dai sun ce ƙasa ce, mu je a hakan. Har wani bayanin ministan harkokin wajen Iran da ya hito yake maganan cewa duka duniya sun yarda a dakatar da a ajiye wuta. Ana tattaunawa tsakanin Iran, ana tattaunawa tsakanin Amurka, ana tattaunawa tsakanin sauran ƙasashe, amma banda ƙasar Isra'ila wanda Netanyahu yake jagoranta. Ya ce abin da yake nuna ma duniya na cewa wanda yau a cikin duka duniya baya son zaman lafiya ga duniya shine Netanyahu, kuma wanda mutum shine haɗari yau ga duniya shine Netanyahu. Zance dai na tattaunawa ana ciki ana yi, kuma barazana tana nan tunda Trump ya ci gaba da barazana, Netanyahu ya ci gaba da barazana, su ma Iran sun ce bindigoginsu da missiles kinsu a shirye suke, idan an taɓa su za su maida. Kuma har yau dai an yi maganar cewa za su rufe Hormuz. Zan mu gani cikin kwana 2 nan menene zai faru. Muna fatan mu kullum addu'an da muke a kawo ƙarshen wannan yaƙi, tun da asarun da aka ma duniya ya yi yawa, mutane ko na ƙaddara da kuma matsalar ma economy da ya kawo a cikin duka duniya. Kuma yaƙi ba wani abun kirki ba ne da muke fatan mu riƙa ganin shi ko a Iran kin ko ma ina ne. Muke fatan kenan su cimma yarjejeniya na tattauna da suka yi da suka ce kwana 60 kin ko kuma in ma ya fi da haka. Ƙarshe dai muke fatan zaman lafiya ya zo a Iran, a Middle East, a mu ma ƙasashenmu. Ƙarshen labarunmu kenan tare da Iran, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.